Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu rarra, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa fitaccen mai fafutukar kare hakkin bil'adama a Amurka wato Jesse Jackson ya rasu. Amurka da Iran sun kammala tattaunawa wato karo na biyu a birnin Geneva. A Najeriya, masana tsaro na ci gaba da tsokaci kan rawar da wasu sojojin Amurka za su taka a ƙasar.
Yanzu wannan bayani da ma'aikatar tsaro ta yi, ai ya kai wurin kwana 5, magabatan mu har yanzu ba san bambancin a cikin tsaro ba, wai komai ne za a ɓoye ba. A kowane sofa ɗaya yanzu mu san ai takaddan da aka ce an sa hannu tsakanin Najeriya ba. 'Yan ƙasa suna da haƙƙin su ci.
A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyi masu rajin kare hakkin mata sun nuna damuwa akan yadda ake samun karuwa a yawan matan da ake cin zarafinsu a lokacin tashin hankali.
Kamar ba mayaƙan ba koko a ce waɗanga soja imanitar da ake kaiwa ba su ba, yanzu tsakaninmu ne, kamar inda yaƙi yake, wanda yake da haushin ka daman kamin yaƙi yanzu yaƙi ya zo ya yi unwani da wannan dama sai ci zarafin mace ko budurwa.
Da wasu daga cikin rahotannin za mu kawo muku a cikin shirin kenan, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Fitaccen Ba'amurken nan mai fafutukar ƙwato 'yanci wanda ya nemi takarar zama shugaban Amurka a jam'iyyar Democrat har sau biyu, Jesse Jackson, ya rasu yana da shekara 84. Kimanin shekaru 10 da suka gabata ne aka gano yana fama da cutar karkarwa wato Parkinson's disease. Jackson, wanda babban limami mai wa'azin addinin Kirista ne, ya taso ne a yankin kudanci wanda aka ware wa masu launin fata kuma ya kasance na kusa da Martin Luther King. A wata sanarwa da suka fitar, iyalansa sun bayyana shi a matsayin jagoran al'umma, musamman waɗanda aka zalunta ko aka tauye wa haƙƙi ko kuma aka yi watsi da su a faɗin duniya. Shugaba Trump ya miƙa ta'aziyyarsa inda ya bayyana shi a matsayin mutumin kirki. An kammala tattaunawa karo na biyu wadda ba ta ido da ido ba tsakanin Amurka da Iran a Geneva. Zuwa yanzu ɓangarorin biyu ba su ce uffan ba game da yadda tattaunawar ta kasance. Amurka ta nemi a faɗaɗa batutuwan da za a tattauna a kansu domin su haɗa da batutuwan da ba na nukiliya ba. Sai dai Iran ta dage cewa ita abin da ta yarda tattauna a kai kawai shine shirinta na nukiliya da kuma batun Amurka ta ɗage takunkumin da ta sanya mata. A yayin da ake tsaka da tattaunawar, Iran ta sanar da cewa za ta rufe wani ɓangare na mashigar Hormuz saboda wani atisayen soji. Masu shiga tsakani na Rasha da Ukraine sun soma tattaunawar zaman lafiya wadda Amurka ke shiga tsakani a Geneva. Fatan da ake da shi na cimma matsaya ya ɗan yi ƙasa saboda yadda Rasha ke ci gaba da nuna buƙatar a sallama mata yankin Donbass baki ɗaya, wani abu da Kyiv ta yi watsi da shi. Sa'o'i kafin soma tattaunawar, Moscow ta kai jerin wasu hare-hare ta sama cikin dare kan kayayyakin samar da makamashi a Ukraine. Shugaba Zelensky ya ce jirage marasa matuƙa 400 da makamai masu linzami 30 ne suka kai hari kan yankunan Ukraine guda 12. Ya ce an kai hare-haren ne da niyyar su yi barna mai yawa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An rantsar da Tariq Rahman a matsayin sabon Firaministan Bangladesh wanda zai jagoranci gwamnati ta farko da aka zaɓa tun bayan zanga-zangar gama gari da aka yi watanni 18 da suka gabata wanda ya kai ga hamɓarar da Sheikh Hasina. A wani taro da aka yi a wajen majalisar dokokin ƙasar, shugaban jam'iyyar BNP ya sha alwashin gudanar da mulki kamar yadda doka ta tanada. Sabuwar gwamnatin za ta fuskanci ƙalubale wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya bayan shafe shekaru 15 ana mulkin kama karya ƙarƙashin Sheikh Hasina da jam'iyyarta ta Awami League. Ma'aikatan filin jirgin saman Kenya sun janye yajin aikin da suka tsunduma bayan sun cimma wata matsaya da ma'aikatar sufuri ta ƙasar. Shugabannin ƙungiyar ma'aikatan sun ce matsayar za ta bayar da damar magance matsalolin da suke fuskanta na rashin biyan su wasu haƙƙoƙinsu da kuma yanayin aiki.
Yajin aikin kwanaki biyun ya janyo tsaiko a babban filin jirgin sama na Nairobi, ɗaya daga cikin filayen jiragen sama mafi yawan hada-hadar fasinjoji a nahiyar Afirka. Dubban fasinjoji ne suka makale bayan an soke tashin jiragen su, amma a yanzu ana sa ran za a ci gaba da gudanar da ayyuka sannu a hankali. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka je a labaran duniyar, wakilan Rasha da na Ukraine sun fara tattaunawa a birnin Geneva domin gudanar da zagayen baya-bayan da tattaunawar sulhu da Amurka ke jagoranta. Yayin da ya rage mako guda kafin a cika shekaru, wato shekara 4 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Ana dai ganin abu ne mai wuya ɓangarorin biyu su cimma matsaya yayin da Rasha kawo yanzu bata sauya matsayinta kan manyan bukatunta akan yankunan Ukraine ba. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Rasha na ci gaba da kai hare-hare ta sama da tsakar dare a Ukraine, lamarin da ke ƙara lalata fannin lantarkin ƙasar da ke gab da durƙushewa daidai lokacin da ake fama da matsanancin sanyi. Sa'o'i gaban tawagar masu sasantawar su gana da juna a Switzerland, Moscow ta kai wani mummunan hari ta sama da jirage marasa matuƙa kusan 400 da makamai masu linzami 30 ka faɗa yankuna 12 na Ukraine, kuma aƙalla mutum uku harin ya ajali. Harin na baya-bayan nan ya nuna ƙarara Rasha bata shirya tattaunawar zaman lafiyar da ake ƙoƙarin kullawa ba, kamar yadda ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya bayyana. Rasha ta ce makaman kariyar sararin samaniyar ta sun kakkaɓo sama da jirage marasa matuƙa 150 da Ukraine ta harbo, to amma guda ya faɗa kan matatar man fetur ɗin ƙasar kuma tuni ta kama da wuta. Tattaunawar ta yau Talata dai ta ƙunshi wakilin Trump na musamman Steve Witkoff da sirikinsa Jared Kushner, sakataren kwamitin tsaro na Ukraine Rustem Umerov da shugaban ma'aikatan shugaba Volodymyr Zelensky wato Kyrylo Budanov za su wakilci ɓangaren Ukraine. A ɓangaren Rasha kuwa akwai shugaban fadar Kremlin wato Vladimir Medinsky da ƙwararru daga rundunar sojin ƙasar. Sai dai mai magana da yawan fadar Kremlin ɗin Dmitry Peskov ya ce ya yi wuri a tsammaci samun bayani a tattaunawar, inda ya ce za a ci gaba da tattaunawa a gobe Laraba. A ɓangare guda kuma, da yake jawabi ga manema labarai gabanin hawa jirgin shugaban ƙasa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce gara Ukraine ta gaggauta hawa teburin sulhu.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, ma'aikatar tsaro ta yi ƙarin haske kan rawar da wasu dakarun sojin Amurka za su taka bayan isowarsu ƙasar a wani mataki na ƙoƙarin murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke addabar al'umma. Ma'aikatar ta ce wato sojojin Amurka su 100 tare da kayayyakin aikinsu sun sauka a wani filin jirgin sama a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar. Tuni dai masana harkokin tsaro suka fara tsokaci akan yadda dakarun ƙasashen biyu za su yi aiki tare. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar sanarwar da kakakin ma'aikatar tsaron Najeriya Manjo Janar Sama'ila Uba ya fitar, ya ce gudunmawar da dakarun Amurkan za su bayar ta haɗa da horas da sojojin Najeriya da tsara dabarun yaƙi da kuma musayar bayanan sirri. Sanarwar ta ƙara da cewa haɗin gwiwar zai baiwa Najeriya damar samun ƙarin ƙwarewar fasaha ta musamman wadda za ta taimaka wajen ƙarfafa ikon ƙasar na daƙile barazanar ta'addanci tare da ƙara kare al'ummomin da ke cikin haɗari a sassa daban-daban na ƙasar. Har ila yau, rundunar sojin ta bayyana cewa dakarun Amurkar ba za su shiga fagen daga kai tsaye ba, sai dai za su taka rawa ne a matsayin masu ba da shawara da horaswa kawai, yayin da dakarun Najeriya za su ci gaba da jagorantar yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kowane kallo masana ke yi wa wannan batu? Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, masanin harkokin tsaro ne a Najeriya.
Hanyoyi da Amerika take da ƙarfi inda kuma za ta iya taimaka ma sojojin Najeriya shine kaman amfani da tauraron ɗan adam. Dan wani abu da sojojin mu hayan suke samun wahala a kai shine takamaimai ina 'yan Boko Haram ko ina 'yan bandit suke a kowane lokaci, dare da rana. Kuma duk wanda yake tunanin dama wai ai sojan Amerika za su zo su yi faɗa a Najeriya, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, saboda me? Amerika ita ƙasa ce wanda take tana da hukunci. Wato tun lokacin da aka yi yaƙin Somalia da aka samu aka harbo wani jirgi mai sauka angulu na Amerika, aka kashe wani pilot, aka dinga jan shi a ƙasa, lokacin Clinton kenan. Tun a lokacin mashawartan Amerika, wannan ba magana ne ma ta kaɗai shi shugaban ƙasan ba, suka ɗauki alkawarin cewa Amerika ba za ta taɓa yadda a je a kashe mata sojan a wani yaƙi wanda yake ba.
Ya shafe ta gaba da gaba ba.
Masanin ya kuma ja hankalin mahukuntan Najeriya akan abin da ya kamata su kula da shi.
Abin da ba ma jin daɗi shine idan ana neman taimako tsakanin ƙasa da ƙasa, ita ƙasar da ake taimaka ita ne ya kamata a ce ta fara ba da rahoton cewa mun ce ƙasa kaza za ta shigo da sojoji kaza za su taimaka mana kaza. Daga bam ɗin da aka ce an saka a Sokoto Tangaza, Amerika ke bamu wannan labarin, sannan a ce wai ma'aikatan tsaron mu wai tana ƙara bayani. A'a, ba haka ya kamata ba. Yanzu wannan bayani da ma'aikatan tsaro sai ai ya kai wurin kwana 5, magabatan mu har yanzu ba san bambancin a cikin tsaro ba, wai komai ne za a ɓoye ba.
Me za a kula da shi wajen tallafawar da sojojin Amurkan za ta yi wa dakarun Najeriya idan har ana son a kai ga gaci?
Ita gwamnatin Najeriya ta ci gaba da ba mutane bayani kafin Amerika ta yi magana. Suna yi, kuma ina son su ƙara ci gaba da cewa maganar da Amerika take cewa sun zo su taimaki wani ɓangare ne ba wani ɓangare ba, su Najeriya ba abin da suka kira su zo su yi ba kenan.
Ko da yake takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu ya ragu, lokaci ne kaɗai zai nuna ko wannan tallafin sojin daga Amurka zai taimaka wajen inganta tsaro a Najeriya, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke ci gaba da kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma siyasa, inda yayin da gwamnan jihar Kano ya kammala wato sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a hukumance a jiya, 'yan Kwankwasiya sun fara tsokaci game da matakin da gwamnan ya ɗauka, sun dai ikirarin cewa taron da aka yi masa a jiya bai yi armashi ba. Ta ƙarshen watan jiya da gwamnan ya karɓi katin APC, 'yan jam'iyyar NNPP wadda a ƙarƙashinta ne aka zaɓe shi suka fara sukar matakin da ya ɗauka. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Komawar gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC kusan za a iya cewa ya wuce ya bar 'yan Kwankwasiya da mayar da martani, inda suke cewa taron nasu bai kai yadda suke zuzuta cewa an tara ɗimbin mutane ba. Sannan kuma duk da hujjojin da gwamnan ya kafa na komawa APC, har yanzu Kwankwasawan suna ci gaba da sukan Gwamna Abba gida-gida. Injiniya Ibrahim Karaye shine mai magana da yawun jam'iyyar NNPP Kano.
Mu mun kalli wannan taro ne kamar a matsayin taron tsintsiya ba shara, domin kaga mu wannan gwamnati, gwamnan da ya daga cikin mu ya ce ba zai canza hula ba, zai bar jan hula. To kalli taron duk da kira ga mutum nawa gani masu jan hula, ta ga mutane ne tsararru. Kuma a gurin mu kawai taro ne na mutanen da suka tuwo daga wancan ɓangaren, mutanen su Ganduje, mutanen su Barau, mutanen su Abba Bichi, su ne suka ɗebo mutane, kuma dama su kuɗi suke bayarwa a hayo mutane in za a yi taro. So mu wannan taron kwata-kwata bai ɗaɗa mu da ƙasa ba, kuma bai ba mu kuma mu tsoro ba, domin mutanen da suka zo suka yi wajen baya ga nasarar ɗaukar gaban kaɗai muna ga sun wannan mutane yawa.
To akwai waɗanda suka yi jawabai musamman da suke jaddada cewa 2027 sai sun tabbatar da cewa Abba ya yi nasara. Gaban ku ya faɗi da jin irin waɗannan kalamai, an haɗe muku kai duka manyan 'yan siyasar Kano kuma suna cewa sai sun tabbatar ya koma.
A to su waye suka fito nan? Ganduje ne ya faɗa. Ganduje nan kuma da ya faɗa shi ya tsaya 2019 mun ɗiga shi da ƙasa, sai zo aka yi aka bai 2023 ya tsaya da ɗan takara mun tika shi da ƙasa. To haka ba ya fara cewa dama wanda ya ɗaga hannu zai ci zaɓe ba.
Baffa Babba Ɗan Agundi jigo ne a jam'iyyar APC Kano, ya mayar da martani kamar haka.
An ka duba yanayin yadda 'yan jam'iyyar APC suka fito a jiya suka karɓi shi mai girma gwamna tare da marhabin gare shi a cikin wannan jam'iyya, shi ma sai nuna maka wani irin karɓa aka yi masa.
To amma kamar su 'yan jam'iyyar NNPP da wasu Kwankwasawa suna cewa taron bai armashi ba, taron da aka yi na Nasarawa ma a gidan shi Kwankwaso ya fi wannan jama'a.
Yanzu ba zamanin ƙarya ba ne, ita ƙarya yanzu ba ta da hurumi a harkar a yau saboda duniyar a tafin hannu take, duk abubuwan da ake gashi nan live kake kallon su. To ina ma NNPP din take yanzu? Ta yaya dan adam ba zai faɗi albarkacin bakinsa ba yanda yake so ya ji daɗin bakinsa, kuma ka ce masa da me zai yi wannan?
Farfesa Kamilu Sani Fagge, mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, ya yi tsokaci game da abubuwan da aka yi yayin taron na jiya.
Wannan kawai ina ga siyasa ce ta sa aka yi maganar haka, duk da kasancewa gwamnatin tarayyar za ta yi ta ƙoƙarin daga yadda za ta yi ta samu Kano ɗin, tunda shi shugaban ƙasa a yanzu ba abin da yake gabansa illa ya ci zaɓen 2027. Don haka za a ga wani ɗan abubuwa zai yi, amma fa ba zai taka kara karya ba. Ba yanda za a ce shugaban ƙasa a zaton abin da yawa Legas haka zai wa Kano, kowace irin ƙuri'a ko Kano za ta bashi. Sai kuma batu na cewa ana yin haka ne don a samu haɗin kan jama'a. To idan haka ne a siyasance bai kamata ba ma kenan a yi opposition, a samu hamayya.
Farfesa Fage ya ƙara da cewa Gidajen siyasar Ganduje da Sanata Barau, yanzu kuma ga gidan shi Gwamna Abba, to su ne abubuwan da zai sa mai yiwuwa rigimar cikin gidan APC ta ƙici ta ƙi cinyewa saboda girman buƙatar kowane ɓangare. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku don samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in tana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma ƙanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku ɗauke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin su ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsalar ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsalar ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna lallai ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ta za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda akwai Malam kayo karuwa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce.